To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci Baby Nice Taku Universal, a daidai wani lokacin da za mu dora a labarin bazawara 'yar gatan miji, wanda kuma a labarin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji ta dawo domin wannan yarinyar tata, kuma muka ji inda suke ba mu bayanin cewa mijin nan ya dinka zagin ta, ya dinka mata abubuwa wanda ba a taɓa mata irin wannan abun ba. Ta ji ciwon abin da takaicin abin, amma ba mu sani ba yaya aka kwashe ƙarshen damba.
To kin ga kullum zai shigo yayi wannan zage-zagen. A ranar kin ga da na koma ɗin nan ya zo ya gama wannan zagi, ni dai ban kula shi ba, sai irin na juya baya ne masa kaman bacci nake. Kin mamai da ni mara hankali kenan irin yake wannan, sai nake sai ni dai na shiru. Sai ya fito, to na bar miki yau, yau dare yayi, amma daga yau ba za ki ƙara kwana a cikin wannan gidan ba, don gidan ba na mahaifinki ba ne. Sai dai ki tafi gidanku can a je a ƙarata can abin na huta. Sai ya fita, sai ya tafi ɗakin matarsa, sai ya tafi ya je ya kwanta. Washe gari da safe ina jiyo shi, sai na hau kan gado, sai na kwanta, sai na kudindine fuskata. Sai ya shigo, au iye, au bacci ma kike yi saboda kan gadon mahaifiyarki ne? Yi to abu za ma ki tafi gidan naku ba kenan. Lalle ku zan shuka miki wani abu a gidan nan. Ni zaki wa haka gidan naku ne? Wallahi sai kin bar gidan nan, na gaya miki. Ya fita ya tafi, da ya ƙara dawowa da daddare ya ƙara nanata wannan zagi. Duk dai ban kula shi ba, sai na kira wayayen nan tamu, sai nake gaya mata, nake ce mata zan tanka mishi. Sai ta ce kar ki tanka, ki haƙuri, ai na gaya miki kar ki magana, ko me zai ce kar ki magana. Na ce to. So dai kwanan mu uku a haka ana wannan tataɓurza.
ana ta yi,
Ya shigo ya wannan zagi ya waye, kwanan mu uku a haka. Ranar kwana na ukun nan yana zuwa yana farawa dama, sai na jawo wayata haka, sai ne kamar irin na danna recording, sai na da kai farko, sai na kafin na danna wannan recording sai na daga, sai nake cewa hello, yawwa kana jin sa ko? Yawwa wani, kamar ina kiran sunan wannan Officer.
officer.
Sai na ce yawwa wani, yawwa wani, eh ai ka ce min na yi, ina ta yin recording, ina ta yi. Eh har magan zagin da yayi ɗin nan ba na turo maka ba. Irin da nake ta wannan ɗinsa. Sai ya shiru ya daina zage-zagen. Sai nake cewa eh kana jiyo shi ko? Sai ya ce eh. A to shiru kawai dan ya ji muna magana ne da kai yayi shiru. Dan eh haka ne, sai nake nuna masa irin ai waya ne. Kuma ba wata waya ne nake yi. Sai na aje waya, sai na ce to shikenan zan ci gaba da yin recording nan. Sai na ci gaba da ni dannawa kamar recording nake sakawa, sai na juya wayar haka, sai na kifa ta na ajiye ta haka. Ina kifa ta nan kawai sai fu sai ya fita. Bai ƙara magana ba. Yana fita sai da ya kwana, sai da aka yi kwana biyu. Kin ga kwana na samu hutun kwana biyu ai. Ranar kwana na biyar shine sai ya shigo da sassafe. Yana shigowa sai aka ce to sai a tashi yau. Yau Allah ya raba ni da bala'i da masifa. Sai a tashi a tafi a bar min gidana. Za a tashi ko ba za a tashi ba? Sai ne shiru na rabu da shi. Sai na juyo. Sai nake ce mishi to ai dama gidanka ba zai amfana mun komai ba tunda baya mun maganin komai. O amma dai an san hakan ai aka makale min. Sai na ce to ban kuɗi na da nake binka. Zan biya. Na ce kuma har abada ba zan yafe maka shi ba. Eh ni ma kwandala ban ce a yafe min ba. Na ce ni ma kuma sai ka biya ni ba? Eh zan biya ki, zan biya ki, Allah ya hore min in biya ki. Kin baka biya ni ba dai da ladan ka zaka ɗiba ka za a ɗiba a biya ni. Zan ma biya ki, zan ma biya ki. Ya zaro takarda sai ya miƙo min. Yana miƙo min, na ce to alhamdulillahi, alhamdulillahi ala kulli halin, Allah na gode maka. Au hamdala ma kika yi? Hamdala ma kika? Nace a to ai ita ce mun mafi alkhairi a tare da ni da kai. Nace Allah ubangiji ya sa ko a kiyama ba za mu haɗu ba.
Allah ya ƙara raba ni da kai, ya ƙara nisanta ni da kai. Haka kika ce, haka kika ce. Nace ai kai masifa ne a gurina. Sai sunkuya, sai ya ɗauki yarinyar nan, sai ya ɗauke ta. Yana ɗaukar ta, na dama mata koko, ya sunkuya ya ɗauke ta, ko karyawa ba ta yi ba. Sai ya tafi da ita, ya je ya kai ta gidan yayar shi. Kafin ya dawo ni kuma na gama har haɗa kaya na tsaf, sai na ɗauki kokon nan da ragowar kamunta, tunda ni ba sha nake yi ba, tunda daman saboda ita na yi kamun. Sai na ɗauka da kamun da kokon da na nama, sai na ba matar shi, sai na ce gashi nan, idan ya dawo ta bashi, ta ce ya je ya kai mata da kayanta. Sai ta karɓa. Ni dai na tattare kayana gaba ɗaya, na fito, na zo na hawo abun hawa. So da na tashi sai ban je gida ba, sai na wuce, sai na tafi gidan wannan yayan tamu da nake faɗa miki, babbar yayan nan tamu. Sai na tafi gidanta, sai na je na zauna a can. So na je can ina zaune, ina zaune kwana 3 ne, sai na ce mata to zan je in siyo gamalan E, in je in fesa akan kayan saboda kar gara ya ci, suna da gara a unguwan. Ta ce mun to. Sai na zo na sai gamalan E, na je na faffeshe ɗakin gaba ɗaya, kayan gado na sai na sassaka a jiki saboda kar gara ta lalata min su. Kawai sai na jawo ɗakin na rufe shi, sai na koma. To da na koma, kwana na 8 ne a gidanta ko kwana nawa ne, kawai sai na fara neman aiki, tafiya wani gari. Da kawai in ma bar garin gaba da ita ma bata sani ba. To Ranar da na samu wannan aiki na tafi wannan gari, ina sauka a wannan garin, wayar mamanmu tana shiga wayata.
Wannan karan ma. To.
Na shiga, na sauka a wannan gari, na shiga gidan da zan shiga. Ta kira ni, tana kira na, ina ina? Nace mata bana nan. Kina ina? Ni fa jikina ya bani ba kalau kike ba. Sai nake gaya mata cewar ai auren ya mutu, ya ban takardata. To kina ina? Sai nace mata ai bana nan, ina gari kaza. Yaushe kika tafi? Sai nace mata yau ɗin nan ne, yanzu yanzu nan ma na sauka. To waye ya ce miki ki tafi? Sai nace mata kawai bana son in dawo gidan ne in zo in dinga daga miki hankali. Sai ta ce to shikenan, amma bana son zaman garin nan. Sai irin da yaka take ta faɗa, take ta faɗa. Sai yayana ya karɓa. Waye ce ki tafi? Irin yana ta faɗa, yana ta faɗa. Ni ko kawai tunda na ga ba a kusa ba ne, kawai sai na kashe wayata duka. Din da bana kusa bari a ce bari ko a dake ni ko wani abun nan ko. Sai kawai na kashe wayata duka, sai na ajiye ta. Washe gari da safe sai aka kira ni. To yanzu ya kika yi da yar kuma? Sai na ce tana can. Me yasa kika batta? Ban ce miki kar ki bar yan nan duk matsalar za ta faru. Sai na ce mata ai shi yasa hannu ya ɗauke ta, kuma idan na ɗauke, idan na ci ya ba, to wata rigimar za mu sabuwa. Shi isa na bar shi da ita, amma ki yi haƙuri, in Allah ya yarda in dai na dawo zan je in karɓo ta. To ai ba zai bayar ba. Na ce to ai gurin hukuma zan je in karɓo ta. Sai ta ce to shikenan. To ina can garin ma har yake iya kira ni a waya, ya aka yi ban zo na kwashe kayana ba? Sai na ce mishi zan zo in kwashe ba yanzu ba, ni ba na gari ma, ina gari kaza. To me yasa ba ki kwashe kayan ki ba? Ina son amfani a ɗaki na. Nace to ni ma ina son amfani da kuɗi na, ka turo min da kuɗi na, da kuɗin zan yi kuɗin mota in kwashe kuɗi na. Sai ya kashe wayar.
Kwashe kayan.
Eh, in kwashe kayana, ina mantawa. Sai ya ce to, sai ya kashe wayar shi. Bayan nan sai ya ƙara kira, na ce mishi kar ka kuma kira na a waya, ka sa a ranka ba ka san ni ba, ban san ka ba, kar ka kuma kira na a waya.
Kai tanadar mun yan kuɗaɗe.
To kuɗi na ina buƙata ka bani, idan kuma za ka bani ba za mu haɗa a can, amma kar ka kuma kira na, ni ba matarka ba ce, kar ka kuma kira na. Sai ya kashe waya. To tun daga nan bai ƙara kira na ba. So kin ga da na yi niyyar ma in bar yarinyar, tunda gidan yayarsa ya kai ta, kuma yayan nan tasa ba haihuwa take yi ba, ita taɓa haihuwa ba. To na kira sau ɗaya, da na kirawo yayar tashi, na ce mata to ina kira, sai muka gaisa da yayar, sai nake ce mata ina wance? Sai take ce mun wai bana nan, bana nan, bana gida. Sai na ce don Allah idan kin koma ki haɗa ni da ita. To shikenan, in na koma zan haɗa ki da ita. Sai ta haɗa ni, sai ta ki haɗa ni da ita.
To.
Akai kwana 2 sai na kira ta. Da na ƙara kiranta sai ta ce min wai yarinya ta tafi makarantar allo. Makarantar allo? Sai ta ce min eh. Sai na ce to in ta dawo dan Allah ko flashin ne amin. Ta ce to. Sai ta ƙi. Ranar kwana na uku, kin ga kwana 7? To ranar kwana na uku sai na ƙara kiranta, sai na ce mata ina take? Wai tana ƙofar gida tana wasa. Sai na ce to a leƙa a kira ta ma, kuma gidan da suke ina irin dangan nan na kara. To irin shi ne fa. Kin ga ta kan danga ma ba za ta iya kwalla mata kira? So bata kira ta ba. Sai na ce a kira ta, bata kirawo ta ba. Sai na ce to shikenan. Har na kashe wayata kawai sai zuciya ma ta zugo ni, kawai sai na ƙara kiranta.
Sai na ce mata wance ta ce na'am, wance ta ce na ce ke kika haifa min wance ne? Ta ce min a'a. Na ce to wallahi idan na dawo bana nan yanzu ina guri kaza, amma idan na dawo ki san da sanin cewar sai na karɓi yata.
Ƙwarai kuwa.
Ba zan bar miki ta ba dan ba ke kika haifa min ba, tunda baki biyo abin ta daɗi ba. Ciwon ya mace na ya mace ne, tun ranar da aka kawo miki yan nan ya cancanta ki ce ya dawo min da yata. Amma saboda ba kya son in zauna lafiya sai kika riƙe min ya, to wallahi zan dawo ansa. Sai na kashe wayata kawai, ban ƙara kiranta ba tun daga ranar. Ni kuwa har sai da na dawo, da na tashi dawowa sai kawai mamu sai ta kira ni, sai take sai yayana sai kira ni, sai ke cewa mamu ta ce wai na gudu. Na guje ta wai. Sai na dawo. Na dawo gida, da na dawo gida sai har ma da na dawo gidan sai nake kuka. Na samu mamu nake kuka, nace mata dan Allah, dan Allah wance ki gaya min wani laifi ne miki kika taɓa yi min baki? Ce baki kuma waye ya ce na taɓa yi miki baki? Ta ce to ai ni abun ne na ma rasa ina zan je in ji sanyi. Ce to karki kuma yin irin wannan, karki kuma cewa kawai sai in miki baki, in miki baki in ce miki to me? Ce to kin ga fa zaman auren na yi na yi na yi, ni anya ma zan kuma yin auren nan. Sai take faɗa ta ce awo kenan zaki ja da ikon Allah? Ke kika ɗora wa kanki? Ta ce to ni na riga na yadda da kaddara, ke ma kuma kin yadda da ita, kin kuma yi imani da Allah, to ki daina, Allah ne ya jarrabe ki kuma akwai ranar ƙarshe Allah zai yanke miki. Na ce mata to. Sai na je gurin ƙanin baban mu shi ba sai nake kuka nake gaya masa. Sai na ce to ina ga dai na yi wa Allah laifi. Sai ce karki kuma yin irin wannan maganar, in kina tunanin ko kin yi wa Allah laifi ne to ki je ki ta istighfari, ki ta yin istighfari, Allah zai kawo miki mafita. Na ce mishi to. Na ce mishi to. To kin ga na zo, to daga nan kin ga shine ina dawo wannan kin ga kwana na 3 da dawowa sai na tafi Hizba. Da na je Hizba, na je kamar ranar Asabar. Na je Hizba, aka haɗa ni da wani mutum da na tambaya na ce gurin wa zan je gashi gashi, sai aka ce min in je gurin wane kaza. Sai na je. Da na je sai nake faɗa masa gashi gashi, sai ce to tun farko me yasa baki karɓi yarinyar ba? Sai na ce ai idan na karɓe ta a lokacin to lalle za mu yi tashin hankali, tun da farko ga matsalar da ta sa muka shiga, matsalar da muka shiga. Shi yasa na batta akan cewar idan na je na dawo to zan zo in karɓe ta. Shi yasa na biyo ta gurin ku a taimaka a karɓa min yarinyar nan. Sai ya ce to ai ku za a taimaka miki, shekarar ta nawa? Sai na gaya mishi. Sai ya ce to, sai ya ce ai ba shi lambar wayarsa, lambar wayarsa ba ni da ita. Sai na ce masa amma akwai ta ƙanin shi gurin su ɗaya. Sai na ce gurin aikin su ɗaya. Sai aka kira ƙanin nashi a waya, ina wana kaza? Sai ya ce gashi nan. Sai aka ba shi nan waya. Suka yi magana, sai ake cewa gobe in Allah ya kai mu muna buƙatar ka a gurin Hizba ta kaza, ka zo muna neman ka. Ka san matar ka wance da kuke da ya wance? Ya ce eh na sani. To ka zo goben Allah ya kai mu muna neman ka. Ya ce to sai gashi ya zo. Ni kuma dama washe gari da za mu koma Lahadi, da na tashi tafiya dama sai na sa kuɗi a jakata, sai na tafi da ina da kuɗi. Ina zuwa sai da ya zo sai yake cewa wai shi ai yarinyar wai ai ni na ajiye mishi. Na ce ni ba ni na ajiye mishi yarinya ba. Ni ba ni na ajiye mishi yarinya ba, yana bani takarda ya ɗauki ya tafi da ita. To ni kuma me zan ce mishi? In ne magana na san wata rigimar za mu ƙara yi. Shi yasa sai suka ce to shi kenan yanzu dai yarta za ka je ka ɗauko mata. A to ai ni yadda na ɗauka ai yayata na je na kaiwa yarinyar. Sai na ce masa to ai ni ba ruwana da uzurin yayar shi, ni yayarsa ba ni na hana ta haihuwa wai ba ta haihuwa shi yasa ya kai mata yar. Sai na ce to ai ni ba ni na hana ta haihuwa ba, Allah ne bai bata ba, kuma ba wani abun wa Allah ba, ni ma kuma ba wani abun ne wa Allah ya bani ba, Allah zai bata nata, amma ni dai a bani yata. Muka yi ta tabarza da shi dai da haka sai suka ce to sai fa an je an karɓo ya. Sai ya ce shi fa ba shi da kuɗi. Sai aka ce to tunda ba za ka yadda anan ba to shikenan bari a tura ku kotu. To a wannan tura kotun ne sai ya sako, sai ya ce to shikenan ya haƙura mu je a ɗauko yarinya. Sai aka haɗa shi da wani mutum, sai na bada kuɗin mota 2000, sai na ce su tafi a ɗauko ta. Aka je aka ɗauko yarinya suka dawo aka kawo min ita. Sai suka ce to sun saka masa ka'idar kuɗin abinci. Sai aka ce nawa za ka dinga biya? Suka kaɗa suka raya, ya ce shi fa ba shi da kuɗi. Har mun tafi za mu tafi kotu, tsakanin kotun da gurin Hizbar ba nisa. Mun tafi za mu tafi, sai na ce mishi dan Allah dan Allah Ka gaya masa, ka ce masa ga abin da za ka ringa bawa yarinyar nan a kullum. Ba zan raina ba, ni ba zan ce maka na yafe maka hakkinta ba, saboda Allah ne ya dora maka. Ba zan yafe maka hakkinta ba. Ka fito ka faɗa ka ce ga abin da za ka biya. Ya za a yi ka yadda aka kai kotu? Sai ce to shikenan, na yadda zan dinga bata ₦50 kullum.
₦50.
₦50 kullum. Sai ya ce eh. Sai na ce Allah ya sa mata albarka. Ke kike jin tausayinsa, shi ba tausayin ke ji ba. Sai na ce ba komai, ya ba da 50 ɗin kullum ɗin, amma ya yi imani da Allah, ya yi alkawari duk ƙarshen wata zai dinga ba da 1,500 ɗin nan. Duk ƙarshen wata kin ga ai 1,500 kenan. Na ce ya yi alkawari. Sai ya ce in dai ya samu ba. Yana cewa in dai ya samu, sai shi ko mutumin nan da haushi ya sai ya figa sai hanyar kotun nan. Na ce ba za ka bi shi ka tsaye da shi ba, ba za ka ni fa na dinga rarrashin sa akan ya bi shi ya tsaye da shi, ya ce mishi kar ya shiga kotun nan. Sai ya bi shi da gudu, sai ya tsaya. Kuma sai da aka dawo, muka dawo cikin gidan Hizba za mu gama magana tukunna. Muna zuwa za mu magana, mun gama magana, an ce to za a dinga kawo kuɗi duk ƙarshen wata, zai dinga ba 1,500. Sai cewa to amma fa akwai wani abu a ƙasa, ba fa ta zo ta kwashe kayanta ba.
To.
Sai a ai ina tunanin ma ta yi idda, amma bata zo ta kwashe kayanta daga gidana ba, kuma ni ina buƙatar ɗaki na. Ya manta wancan adalci da na mishi. Sai suka ce a to wance me yasa baki je kin kwashe kayanki ba? Sai nace kuɗi nake bin sa. Kin ga ban yi zancen kuɗi ba. Sai nace kuɗi nake bin sa, nawa na faɗa musu. Ya aka kuɗi ya haɗu, sai na karanta masa. Ina gama karanta musu suka ce kar ki yafe masa kuɗin ki, ko kwandala ba za ta yafe maka ba, ka kasa riƙe ta kuma ka cinye mata kuɗi, to ba za ta yafe maka kuɗinta ba sai ka biya ta. To kuɗin wai kayan to zaman kuɗi suke ko kuma zaman biyan bashi?
Kayan ki.
Ya ce musu eh. Sai suka ce zaman karɓar bashi suke yi. Ran da ka ba da bashi, ranar kayan ba su kwana gidanka ba, ko ƙarfe nawa ne na dare. An ci lokaci. Sai ya ce to shikenan. To daga nan kin ga har muka tafi daga baya dai ma hanni kam sau biyu dai sau uku suna ba da 1,500 biyar ɗin. To tun daga nan ba a ƙara bayarwa ba.
Har yau?
Yayansa ne ya ɗau nauyi dama, ya ce shi zai ya ɗau nauyin zai dinga ba da 1,500 ɗin. To wallahi sau uku aka bayar. Tun daga nan shikenan ba ruwansa da yarinya ba, ko a waya baya iya kira ya ce ya take. Sutura kuwa wallahi an ta zama sutura yarinyar nan tun da take bata taɓa sa sutura ta mahaifinta ba har kamo yanzu nan.
To ke ma da kika zauna ai ba abin da aka yi
To ai gane ni ba yarsa bace, amma yarsa fa wani hakki da kika sani wannan hakki ne na kan na da akan mahaifansa, wallahi bai taɓa sauke mata shi ba.
Kuɗin ki fa ya biya ki?
Ina, bai biya ba.
Haka kika haƙura ki kwashe kayan?
A to ai ba yafiya yi, amma ai ba yafiya.
Nufi na kayan da kika gaji kika kwashe?
Da zan yi aure ba.
An yi aure na shida kenan ko na bakwai?
Yawwa, aure na shida.
Tunda wannan kome ne, dan da ba dan kome ba ne sai mu ce wannan na bakwai.
Eh, to aure na bakwai ne kenan.
Amma da tunda ƙara ɗaura aka yi dai aure na bakwai.
To aure na bakwai.
Tunda ai kin ga an fita an ƙara ɗaura aure na bakwai.
To sai kin ga shi kuma wannan dama mun haɗu da shi tun kafin na tafi wannan gari.
Bayan kin fita daga wannan na shida?
Eh, kafin na tafi wannan gari ina neman wannan aiki da zan tafi wannan gari. Sai na muka haɗu da shi. Sai shi kuma ya tafi shi ma wani gari can.
Ta.
To sai muke waya da shi. Irin dai kamar dai dan family ɗin mu ne. Kin gane?
Shi wannan.
Shi wannan na ƙarshe. Sai muke waya da shi haka dai muna gaggaisawa. To kawai rana ɗaya yana kira na sai yake ce min to wai me zai hana ma a yar gida?
A cikin gida.
Eh. Sai na ce mishi kai ai ni na fi ƙarfin aurenka. Kai wani irin kin fi ƙarfin aure na? Sai na ce masa ni fa ba yarinya ba ce.
Shi yaro ne?
Eh to gaskiya a haifa tsakanina da shi bai fi shekara 3 ba. Kamar sakuwar sa ce.
Kika girme shi.
Ya girme ni dai. Kamar sakuwar sa ce. Ni. To kin ga ai zan ce na fi ƙarfin auren sa. Kuma shi a lokacin bai ma yi aure ba. Bai taɓa yin aure ba. Sai a kaina. To kin ga muka zo muka shirya maganar aure, sai nake gaya masa cewar akwai fa yarinya ta zai riƙe min ita? Sai ya ce eh. To ai ko ƴaƴanki gaba ɗaya ni mai iya riƙewa ne. Abu dai kin san irin dai na wasu mazan. Sai na ce masa to shikenan. Muka tsaya aka tsaye da magana. Ya zo ya kawo, ya zo ya turo manyan shi. Aka yi aure. Da za a yi aure sai nake faɗa masa cewar idan zan tare da yarinyar nan to amma ba lokacin da zan tafi da ita ba.
Sai daga baya.
Yayanmu za ta ɗauke ta za ta yi sati 2 a gidanta. Ita kuma yayanmu abin da na ce mata ya za ta yi sati 4.
Na gane.
Shi kuma sai na ce masa sati 2. Na ce masa.
Kin ga ita wata ɗaya ke.
To shi kuma sai na nafce masa sati 2 nan, sai ya ce to shi kenan, ba matsala. To muka zo muka yi aure. Ranar da muka yi aure, kin ga ran da aka 50,000 ya bayar shi.
Shi sadaki nawa ya biya? Ah, ki ce kin ƙara farashi. A dole ki ce yanzu in wani zai shigo.
Shi 50,000 ya bayar.
Eh.
To kin ga da ya ba da kuɗin, kin ga aka zo aka ɗaura aure. Da aka ɗaura aure, kin ga ran da zan tare ma ban tare a ranar ba saboda sha'anin kafinta. Sai washi gari na tare. Na zo na tare, ran da na tare, kin ga ran kwana na ɗaya ya je haɗo mana kayan abincin mu, don gaskiya ina da gara ma. Sai yar gidan yayata take cewa kin ga wane bai taɓa yin aure ba.
Kar ki tafi da gara.
Kar ki tafi da gara, ki nuna masa kin siyan kayan abinci. In ya ji daɗi to za ku sha wuya.
Ba zai ba.
Amma gara ka'idarta kyanta, idan kika je kika yi aure, kika ɗan yi ko wata ɗaya ne, mutum ya ɗan saba ɗan na kwanaki yana ɗan siyowa, sai ki kai masa, to zai san kin masa amfani, zai ji daɗi. Kar a kai. Sai na ce na yarda da shawarar ki, sai na ajiye kayan abinci. To irin lokacin dama gab da babbar sallah ne. Sallah babbar saura kwana 18 muka yi auren. To na je kwana na biyu, sai wani abokinsa ya fara kiransa a waya. Sai matsala ta farko da na fara fuskanta a gidan. Sai wani abokinsa ya fara kiransa, ina kwana 2 fa a gidan. Da ya kira shi da daddare, sai yake ce mun wane ne yake kira na? Sai na ce masa waye wane? Sai ya ce a nan kusa da mu yake, gidan iyalinsa.
To, ai ka sai dai wuce gidan iyalansa, mu ma mu wuce gidan iyalanmu. Ma sauraro, a tara a shiri na gaba.